Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na ga wata takarda da Aïr Info suka wallafa, wani tiyatir wanda ma ya bani dariya. Wato cikin wannan tiyatir sai aka yi wani abu na cewa bari a yi wani abu na a cimma buƙata amma cikin wayo. To yalla suna tamma su kaɗai ne suke da hankali da wayo ko ƙaƙa ne? Na farko akwai wasu mouvement na wata société civile wanda suka ce za su yi jerin gwano. Daga cikin abubuwan da suka zana, na farko suka ce wai a yi justice ta zama ko a ba ta incin kanta, shari'a ta zama ta inganta cikin ƙasar Nijar, a ba ta incin kanta. Sannan kuma FDS akan a ƙarfafa musu wajen sai musu makamai masu inganci da abubuwan da shahi ba da kuzari ga sojojinmu na Nijar. Amma daga baya sai suka ɓata rawar tsalle, sai suka ce wai kuma tsohon shugaban ƙasa Bazoum a sake shi. Kenan sun laɓe da waɗancan. Kasan ɗan Nijar duka abin da yake so kullum sai shi je ya ce justice, justice, kama a gyara shari'a, shari'a, shari'a. To sai suka hito da wannan magana, sannan suka hito da cewa ka san ɗan Nijar duka in an ka ce mai FDS to yana respecté. Saboda mi? Saboda FDS kin musu suke ba mu gudunmuwa, suke tsare mu na ƙasar mu, kuma mazajen fama ne duka, ɗan Nijar yana ba su gudunmuwa. To sai suka laɓe da wannan da a ce bari a bar su wannan jerin gwano. Daga baya sai suka ɓata rawar tsalle, sai suka ce a saki tsohon shugaban ƙasa Bazoum. Ba kun ce babu shari'a ba? Ku da kun ka ce babu shari'a kuma kuna cewa a sake shi. To ai shari'a ita za ta hidda Bazoum. Shari'a ita za ta wanke Bazoum in bai da laifi. Ba jerin gwanon ku ba zai hidda shi. Kun ce babu shari'a, kuma kun ce a saki tsohon shugaban ƙasa. Wai eski wanda ma yi wannan magana, eski ko yana da tauhidi? Na farko abin da zan cewa, ka san Nijar zawon wannan shugaban ƙasa mai albarka ya ba da kamar kwaɗe albarkacin baki wanda yake tausaya ma 'yan Nijar, yake ganin darajar ɗan Nijar. To shi yasa wasu sai suke hito suna, sai ga mutum ya hito yana ta gai ra'ayin shi abin da ya ga dama, har yana zagin ƙasar shi, har yana kira mu ƙasar shi sherin, kuma yana cikin gida an san shi, kuma kaga an ƙyale saboda shi Tchiani ba ya zaka ba dan shi ta kama mutane shi na ajiyewa, a'a, ya zaka dan ya biya mu 'yan Nijar bukatocin su. Wannan shine zakkuwa mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani. Dan ku 'yan uwana, ku raba kanku da duk wani abu, hankalinku ya bar tashi. Marshiwa zai bar su ya marshi. Mu mun san da cewa akwai shari'a cikin ƙasar Nijar, sannan mun san da cewa iko ana yi ne na gaskiya a cikin ƙasar Nijar. Hidda Bazoum, Allah shi zai hidda shi, kuma shari'a za ta hidda shi. Kamar yadda kuke cewa babu shari'a, to mu mun san da akwai shari'a, kuma shari'a ita ce a tsare da Bazoum, kuma shari'a ita za ta hidda Bazoum. ‘Yan uwa, ku bar ɗaukan mutane gidadawa kamar yadda ku kuke gidadawa. Yalla dan kuna ga mutane waɗansu gidadawa na ta bibiyar ku, suna ta emiya abin da kuke yi, ko aza duk ɗan Nijar ba gidaje na. To ‘yan uwa, wannan shine saƙon da nake son in ba ‘yan uwana ‘yan gwagwarmaya. Hankalin ku ya bar tashi, ba wani jerin gwanon da za a yi, kuma ba za a yi jerin gwano ba ‘yan Allah ya raida. Sannan ‘yan uwana ‘yan Nijar, mu ci gaba da addu'a. Ire-iren wannan traitor, Allah shi muna maganin su, in koma shiryuwa ne, Allah ya shiryar da su. Wannan shine sakona. Allah ya tsare mana shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Tchiani da duka 'yan Nijar duk inda muke baki ɗaya. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ƙara ƙarfafa darajar malumman mu na Nijar wanda suke ta addu'o'i ko da yaushe, suke ta ba da gudunmuwarsu wajen sabke alƙur'anai da addu'o'i a ƙasar Nijar domin ƙasar Nijar ta zauna lafiya. Allah ya kare ku malumman mu na Nijar, Allah ya tsare ku, Allah ya ƙarfafa muku gwiwa akan addu'o'in da kuke muna a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ƴan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka gane? Kamar damana ce ta zo da wasu abubuwa na al'ajabi. In ka ina wanga mai gari Isaka.
Kai, makwabcin Tanko.
Shi. Jiya ya yi ta kira na, ya yi ta kira na, ya yi ta kira na. Kuma gaskiya ni réseau nashi bai da kyau, ko hannu bai da kyau gaba ɗaya. Ban jin abin da ke cewa.
12 dare, 12 dare matar shi ta kwankwaso min gida.
Réseau ne ba shi da kyau.
Na taso ne to lahiya.
Réseau ne ba shi da kyau.
Ya yi kira ni ba ban sha abin da ke biya.
Wani ya matsalar réseau wannan wai?
To wasu. Wai sani wai ke ashe ashe Matar da ta zo ta ce min dan shi ne bai da lafiya.
Wai an haka ba an kashe mutane.
Dan bai da lafiya kuma haka da garin gurin zuwa likita kilo 19 cikin dare kare 12 dare.
Yo ai ambulance ya kamata.
To ai mun kira major, muna kira major ba a samu shi, réseau bai da kyau. Kilo goma sha takwas.
Kenan ɗiyan mutane suka mutu ha.
To wanga abin da gaskiya kamata kai ga mai garin can ma.
Mai gari ko?
Ya ƙoƙari da dama.
Sannu sannun ka. Ina ta kiran ka, ina ta kiran ka ban samu ka.
Kaji.
Alhaji wanga shi ma na ta kiran shi, na ta kiran shi na ban samu.
Réseau wannan ya kamata.
Mushe ma ya ce
Mushe na ta kiran shi ma na ta kiran shi. Ko guda ban samu ko guda.
To lahiya kiran. Jiya cikin dare ƙarfe 12 dare madan ta zo tana ce mu yaro bai lahiya.
Yaro bai lahiya wallahi.
Hallo iya can kwance ba lahiya.
Na ta kwance. Ya sana ta kiran ku ban samu.
Kuma gashi nan gurin yanzu har in za a taya ɗauka ambulance sai ai kilo goma sha takwas.
Wallahi kilo 18.
Kuma ina wannan likita? Likita Halima a suna kira likitan nan, na kira likitan. Wahala bakin rai nake kira likitan, réseau bai yi, réseau.
Réseau ne bai réseau bai.
To za a ce kuma yanzu kenan matsalar réseau ta kai inda mutane ba su da lahiya.
Wani su dama wannan mutanen mai girma ambassadeur wai bisu tausayin al'umma ne wai. Kenan ɗiyan mutane su riƙa mutuwa saboda
Basa tausayin al'umma, su al'umma suna tausaya ma kansu ne.
Sai rena shugabannin Nijar da mutanen Nijar shine.
Sun rama talakawa ne, wagga magana kamfanin da sun rama talakawa.
A kamata a ɗauka mataki, a ɗauki mataki bisa gare su.
Kowa suka rena.
A ɗauki mataki, a ɗauki mataki.
Har shugabannin. Kenan abin da suka ga dama suke
Mu yanzu dai kiran da za mu yi, tunda har kaga abin ya kai inda wai mutum bai da lahiya a kira likita a kawo ambulance ba a samun réseau.
Wallahi babu réseau.
Babu réseau, babu réseau. Yanzu to yaron iya can kunci yanzu.
Can kwance yanzu.
To mu je mu gani, mu je mu ga ko a nemi ko amalan ne.
Gaskiya haula shi ba.
A nemi ko amalan ne. Salamu alaikum. Ayi mai garin gidan ku. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ko kwana ma ne.
Kana mai gari ne ma kina shi. Salamu alaikum. Ya zo abu. Kana mai gari. Muna lahiya. Ya ƙoƙari. Ya lamurra. Ya ƙoƙari. Ana ta ya wannan lokaci ya damana.
Damana an gode ma.
Mu mai gari ya kira yanzu ma mun haɗu da shi can bakin gona. Ashe yaro bai da lahiya. Ha? To ya tafi yanzu ya samu amalanke. Ya tafi samu amalanke, ina ga gaman amalanken can ko. Ina shi ya turo shi, shi ya turo ga yaro mai Shi ya turo shi.
Shi ne wannan ko?
To ina mai gari ko ya baya?
Ina mai gari?
Zai zo daga baya.
To ya labarin yaro? A hiddo shi a samu tun da dai a kai shi ga abin har zuwa. Ha?
Yaro ya zama babu.
Yaro mi?
Yaro ya zama babu.
Ya zama babu.
Ta gaga.
Kala muna ta kiran mai ambulance. Muna ta kiran shi, muna ta kiran shi. Mun samu matsalar.
Ba ku da réseau ne kuma?
Muna babu réseau. Akwai kuɗi cikin
Ko ne baka da kuɗi cikin wayar?
Wani Airtel ta kashe mutane wannan komi.
Ba mu samu su.
Ka kira kuma réseau bai.
Na kira, na kira réseau ya ki. Mi da réseau bai. Akwai kuɗi cikin waya, akwai matsala.
Réseau ne kiya.
Matsalar réseau ne ke da kai.
Kai, mu kai ƙarorin gwamnati. Paske wannan an bayyawa ne a ce har su kai iya na mutuwa.
A akwai shawara.
Iya na mutuwa saboda rashin réseau.
Mu dai mun san shugabanmu mai tausayi ne, mai jin kai. Wa'annan mutanen sai an yi tsaye a kansu.
Gaskiya. Tabbas.
Hatta kai ga yara suna mutuwa saboda matsalar rashin ingancin réseau.
A kira ambulance ta zo ta kawo.
Banda kwashe kuɗin da suke.
Kuma akwai kuɗi ho.
Akwai kuɗi cikin waya, mun yi a kira.
Akwai Kanin mai gari ina zuwa. Akwai kuɗi cikin wayarka.
Akwai kuɗi cikin waya.
Kuma kira kake ta babu réseau.
Ina ta kira réseau babu shi kwata kwata, mun rasa réseau.
Yanzu yaro iya nan ciki.
Yaro ya zama babu.
To yanzu ya sa yi.
Yaro ya zama babu.
Iso kanin ga mai gari, wancan abokin mai gari ne shi ma.
Abokin mai gari.
Muna lahiya.
Sannu.
Sanu. Ya ƙoƙari. Iko Allah, iko Allah. Mai gari ya bako. Yanzu ga bai sai ai da gaske a sanya za a yi.
Wannan bayanin gaskiya ya kamata.
Muna da matsalar réseau.
To jama'a, kun ga wanga abun. Wallahi ina kira ga 'yan Nijar talakawa mu halka da kwana. Kun dai ga yau inda matsala ta kai mu ta rashin réseau. A ce yaro bai da lahiya. Cikin dare a kira ambulance, kira wanga ma kira wanga, a kira ambulance. Babu réseau har ya kai yaro ya rasu saboda rashin réseau. Dama Isa ya faɗa mu shekaran garin su kwana 6 babu réseau. Wani irin abu ne gaba.
Kuma
A talaka mu halka da kwana.
Ƙarshen ta ma in ka sa kuɗin sai lokacin shi ya yi an hudda kawai ba ka wana da su.
Kuma gashi abun ya wuce.
Kanan mai gari. Ina ga za a je a haɗa maliman ko? A haɗa maliman sai a gaya za a yi addu'a. Ubangiji Allah ya muna maganin azzaluman ƙasa. Allah ya muna maganin wannan kamfanin. Allah ya muna maganin su.
Yau zan zana muku sunayen garuruka wanda Allah ya bani dama na je garin kuma na yi wa'azi. Insha Allah, da haka idan ka ji sunan garin ka ɗaga mani hannu. Bari mu ɗauko Nijar, mu fara da jihar Diffa. Na farko garin Gegime, Ngemi. Wa ardul Ngemi, wa ardul Ngemi yukramu fihi dhaifa. Sai kuma Kablewa, sai Difa gari, sai Gagamari, sai Mani Sorowa mahaifata, sai Kilakam, Biladul Kirami, sai kuma Jajeri, sai Gudumariya, sai Bitti, sai kuma Subdu. Daga Subdu sai Gure, sai kuma Kazawai, sai kuma da Magaram gari, Murya, Taketa, sai Kance, sai Mata Mai da kuma Taketa. Idan muka zo Maraɗi, akwai Maraɗi gari, Maraɗi gari, sai kuma Gula, ƙauyen Maraɗi ne. Sai kuma mu zo jahan Tawa, akwai Tawa gari, akwai Keta, akwai Buza, akwai Foga, akwai Konni. Daga Konni kuma sai wannan garin, na manci sunan garin, garin da ake naɗa sarautan Agadas. Sai kuma mu zo garin Agadas, garin Agadas, Ingal, Adarbiso da Ciro. Sai Doso gari, sai Geshime, sai Cibiri, sai Dumaiga, sai Bawada, Lokoko. Waɗannan garurukan duka Allah ya kai ni kuma na yi wa'azi. Sai birnin Gaure, sai Margubaini, sai Falmey, sai Sabula, sai Alfakwara, sai Kotaki, Belandi, a Birniyal, Boibongu, sai Kwasi, sai Gaya, sai garin Nyame, Nyame gari, sai kuma Tilaberi, sai Sayi. A taƙaice Nijar kenan wannan duka. Sai Junju, Junju garin mai girma Sarki Hambali, sai Karakara, sai Yaldu, sai Nigeria, Damasak, Maiduguri, Gaidam, Kanamma. Kanamma ni na fara ba da sallan Juma'a a masallaci Ahlus Sunna da aka gina gidan mai girma babanmu Bila, Baba Bila. Waɗannan kenan. Kano, amma ya ɗan jima. Malambil, wani ɓangare daga Chadi. Allah na gode maka. Abinda ne daidai Allah ka bani lada, kuskure Allah ka yafe mini. Allah ka nuna mana za mu yi ta yi, za mu yi ta yi har mu ga jikokinmu sun tashi suna yi. Allah ka nuna mana za mu yi ta tara ilimi da aiki da shi da karantarwa da kira zuwa gare shi, ba tsoro, ba shakku, ba tsoron zargin mai zargi, kuma za mu yi saboda kai. Allah ka cire mana dukkan wani mugun abu a zukatanmu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.